Sau da yawa wasu mazajen Allah yana jarrabar su da samun 'yan mata masu wani irin hali wanda suke azabtar da mazan. Azabtarwa ba ta komai ba, irin azabtarwa ta hulɗar soyayya ta yau da kullum. Ba auren ta kai ba, amma yadda za ta sa ka a gaba ta dinga wahal da kai tana juya ka kamar ƙwallo, abin zai ba kowa mamaki, kuma wai sunan soyayya kuke yi. Musamman idan ta lura cewa sanda kake mata yafi wanda take maka. To irin wannan mata sukan wahal da maza psychologically, sukan taɓa tunaninka ka ji kai ba aurenta kake ba, amma yadda ka sadaukar da rayuwarka kake kula da lamuranta, amma kuma ita zaka ga tana maka wasu abubuwa da take kamar juya ka. Irin wannan na faruwa ga wasu matan, kuma kai ka rasa ma ya aka yi haka ta faru, ka rasa ta yaya duk wani abu da za ta zo ma da shi zai wuya ka ce ba yadda ba, ko kuma ka ƙi ko ka ƙi amincewa. Irin wannan matan haka Allah yake yin su, suna da wasu halayya wanda tun kan a shiga daga ciki kan a yi aure, idan baka ɗauki mataki ba to ta ka ga an yi auren, maimakon a yi aure a samu nutsuwa, kai sai dai kawai a ga kana zuƙewa saboda tunani da kuma fargaba, saboda baka jin daɗin zama da ita, amma kuma ba lalle ne ka iya faɗa wani ba ma, sai dai kai ta haƙuri kana juriya. To yau za mu yi magana akan irin wannan matan ne, biyo mu a hankali za mu yi bayani. Idan ka tsinci kanka kana soyayya da ɗaya daga cikin mata, ko kuma in ce mace mai wayannan halaye ko ɗaya daga cikinsu, to sai dai mu ce maka ya haƙuri, Allah ya ƙara maka haƙuri idan har ka ga za ka iya. Mace ta farko ita ce wadda take da hali irin na wato mita, wato nagin mace. Idan ta kasance tana da mita, ko yaya aka yi mata abu, ta ta mita, ta ta nanata abin, ta ta nanatawa. Wannan mace tana da wahalar al'amari, tana da wahalar al'amari, kuma yawan yin wannan mitar kai a karan kanka zai zame maka matsala, domin tun baka damuwa wata rana zaka zo kana damuwa, ko kuma wani na kusa da kai ya damu idan kai soyayya ta rufe ma ido ka kasa damuwar. Sannan mace ta biyu ita ce mai hali irin na wato halin gasa. Idan kana da budurwa ta kasance tana da hali na gasa, duk abin da ta ga wata ta yi, ko matsayinsa ɗaya ko ba matsayinsa ɗaya ba, ta ce ita ma sai ta yi irin shi, ko ta halin ƙaƙa. To wannan abin in ta je ta zo kai za ta cutar, domin kai za ta saka a gaba ka yi mata shi, ko za kana da ƙarfin yi ko baka da ƙarfin yi, kuma ba za ta lura da cewa yau ka yi, jiya ka yi, yau ka yi, gobe ma in ta ƙara ganin wani abu za ta ce kai mata. Irin waɗannan matan Allah ne kaɗai yake iya gamsar da lamuransu, amma kai baka isa ka gamsar da lamuransu ba, kuma ba lalle ne in kana yi mata gani ba. Kullum burinta kamar irin buri ne na yara, da ta gani ai mata kawai, da ta gani ai mata. Sai kuma mace mai baƙin kishi. Idan kana tare da budurwa tana da halin baƙin kishi, wato in aka ce kishi kowace mace tana da kishi, to amma akwai wasu matan za ka ga kishinsu ya wuce kima, ya wuce kishi na hankali. Suna da baƙin kishin da babu ruwansu da wadda suka ganta tare da ita, dangantakar ku ko wani abu, kuma ba su san a inda za su iya bayyana kishinsu ba, ko a ina ne ta kama su za su iya yi, babu ruwansu da irin halin da za ka shiga, ko su wulaƙanta, ko abin da za su yi ya tsinka ma mutunci, ko ma ya ma menene, ba abin da ya dame su. Da ya zo za su yi shi ne kuma ba za su taɓa yin nadama ba. Irin waɗannan mata suna azabtar da samarinsu, samarinsu suna fama da ciwon takaici ko na baƙin ciki, amma kuma soyayya ta rufe musu ido. Sai mace mai wato hali irin na zargi. Idan kana da budurwa da ta kasance tana da zargi, to ita ma wannan tana da wahalar sha'ani. Kai saurayinta sai dai kai ta haƙuri, amma suna da wahalar sha'ani. Wannan zargin zai dinga yawan kawo muku matsala da rashin samun kwanciyar hankali. A koda yaushe duk abin da zuciyarta ta zo mata da shi na zargi a kanka ko wani abu, ko ba haka ba ne, ita zuciyarta za ta nuna mata cewa hakan ne, kuma ta tabbatar mata da hakan ne. Kuma irin su zai wuya ko an nuna musu gaskiyar lamarin su yadda, abin da zuciyarsu ta gaya musu shi suke yadda da shi. Allah ya raba mu da irin wannan hali. Mace mai halin wato a miskilanci ko izza. Idan mace tana da irin wannan hali, ita ma tana matuƙar wahalar da saurayinta. Saurayinta yana haƙuri, domin idan mace tana da irin wannan hali wato na miskilanci ko tana da izza a tattare da ita, gaskiya akwai inda za ka ta tsinta kanka ta dinga baka kunya, ma'ana ta dinga saka kana jin kunya ko a wajen taro ko a abokai ko a 'yan uwa ko amma inda bai kamata ba. Domin ita idan abin ya tashi sanda baka zato sannan za ta yi maka shi, kuma ba tare da ta nuna wani ko gezau a jikinta ba na nuna cewa abin da ta yi kuskure ne, a'a. Sanda baka zato sannan za ta yi ma abin da zai baka kunya.
Ka iya zuwa ka kawo abokinka ko su gaisa da ko wani abu makamancin haka, ta wulaƙanta su ko ta ƙi magana ko ta yi wasu abubuwan dai da kai sai ka ji kunya. Irin wa'annan matan suna da wannan hali, kuma samarinsu suna haƙuri, domin irin wannan hali yana da wahalar sha'ani.